أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau muna kusan 14 ga watan 6, hijira ta manzon tsira sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina shekara ta 1431. A hutuban Masjidul Qur'an a yau na magana kan iyaye ku kiyaye amanar Allah. Ko kuma iyaye kada ku ci amanar Allah. Iyaye kada ku ci amanar Allah. A babban abin da ya ja hankali na kan magana akan wannan maudu'i shine ganin barna da ke faruwa da ɗaya daga cikin amanoni da Allah ya bamu ake sake da su, wanda ya jefa al'umma cikin halin kaka na kaye. Allah ba mu amanoni da yawa. Daga cikin amana da Allah ya kira sunanta karara cewa ya ba mu amana mu kiyaye shine haihuwa, musamman haihuwar 'ya'ya mata. Lokacin da Allah ya baka 'ya mace aka haifa maka ita a gidanka, to amana Allah ya ɗauka ya baka, ya ga ya zaka rene ta, yaya zaka ilmantar da ita, yaya zaka tarbiyantar da ita. Idan ka kiyaye amanan nan har ta yi aure, ka samu ɗaya, biyu, uku a gidanka, ka kiyaye amana har suka yi aure, Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ce sun zama maka shamaki daga wuta gobe kiyama. In dai wannan amana na ya mace ka kiyaye, baka ci amanar ba har ka aurar da su, duk amana ka kiyaye, to shamaki ne gare ka daga wuta gobe kiyama. To gaskiya yau cin amanar yayi yawa. Cin amanan shine iyaye sukan bar ƴaƴansu mata suna aikata abin da suke so. In ma uban ya zama zamansa a gida yayi karanci, wanda wannan ba dalili ba ne zama yayi karanci a gida har baka san me ke gudana a gidanka ba. Duk inda kake ya dace zama hankalinka na gidan ko kana da mai sa ido akan abin da ka haifa. To wannan barna bil hakika ta yi yawa a cikin kwanakin nan. Irin ababe da ke faruwa da 'yan mata ko da matan da suka girma dalilin ba su samu tarbiyya mai kyau ta addini ba, a riƙa ɗaukan su ana aiki da su wajen rusa addini ko zinace-zinace ko wani abu mai kama da haka, bil hakika ya yi yawa cikin al'umma. Babban abu na farko da ya sabbaba wannan shine mun zo cikin wani zamani da aka ɗauki kunya ana yakinta. Ita kunya ma yanzu yakanta ake. Muna nan ana ta haihuwan 'yan mata da mafiya yawansu idansu ya bushe, bushe wanda wasu matan da suke shekara 60 ko 70 ba samu bushewan ido haka a gidan mazansu ba. Kuma har muna cikin al'ummar da ake tinkaho da rasar kunya. 'Yan mata yau a wurinsu ado ne zama baki da kunya, sai kaɗan da Allah ya kare shi. A duk al'ummar da ta rasa kunya to ta shiga uku. Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya ce da kunya da imani a waje ɗaya suke ɗaure a zuciyar ɗan adam. Ya ce idan aka ɗauke ɗaya to ɗayan da kansa yake guduwa. Idan a zuciyar mutum aka sace masa kunya, Annabi tsira da aminci sabbata gare shi ce imani baya zama, zai gudu abunsa. Haka duk zuciyar da aka sace imani, ya ce to kunya za ta gudu. Babu dama a samu kunya sai an samu imani a ciki. Haka kuma babu dama a samu rasar kunya sai an samu rashin imani a ciki. Don haka duk mutumin da ke da imani to iya da kunya. To duk mutumin da bai da kunya to bai da imani, in ji Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi. To babban yaƙin da aka yi wa 'ya'ya mata a yanzu shine na farko ana raba su da kunya. Daga an ɗauke kunyan to imani zai gudu. To imani na guduwa kuma kowane irin nau'in sabon Allah mata za su aikata. Daga cikin laifuka da suke faruwa a garuruwa a yau, musamman wannan matsalar ta zama ruwan dare a Bauchi da kuma sauran garuruwa da ke kusanci da wannan gari. A ko zuwan dan uwa daga da yake kula da harka ta shari'a, sanda ya mun text message da safe yana magana akan cewa, ya turo min sako da safe yana magana akan cewa ga irin barnar da suke ta fama da ita na shari'a a kwanakin nan. Yana bayyana irin takaicinsa da abin da ke faruwa. Wannan matsala shine haka kawai namiji sai ya zo yana neman mace, uban bai sani ba kuma bai dame shi ba, sai ma ya zo ya same su a ƙofar gida suna hira misali, sai dai ya wuce ya ce sannunku da huta, sai ya shiga abinsa. Ya ga namiji da ƴarsa bai san wane ne ba amma bai dame shi ba. Ko namijin da ka bashi izini ya magana da yarka, ai ya dace ka sa ido, balle wanda baka ba da izini ba. Ana cikin wannan haka kawai mutum idan ya ga ta masa, wani sai ya ɗauko kawai kuɗi ya turo gida a matsayin sadaki, wani kuma zai turo a tambaya mara ma sai ya turo sadaki. Daga ya ba da sadaki sai ya ɗauka yanzu sadakin da ya bayar ya gama sauke haƙƙin yarinyar nan, zai iya ɗaukan ta tafi wani wuri ya je ya kwanta da ita a matsayin matarsa. Idan mace ta yi ciki wata ɗaya, biyu, uku yana kusantanta, ya ji baya bukatanta yanzu, abin da zai na gaba sai ya ce ya fasa auren, a bashi sadakinsa. To.
Irin waɗannan suna faruwa da yawa a cikin al'umma. Zai wahala ka yi wa'azi ga matasa maza ko mata face an samu tambayoyi ɗaya ko biyu ko uku, mutum ya ce maka, "Malam, wane ne ba da sadakin mace, shin ta halatta gare shi?" Abin da suke so ka ce, "Eh, halal ne." Kuma idan aka yi wannan, to tsakani da Allah za a buɗe ƙofar ɓarnar da Allah ne kaɗai ya san abin da za ta haifar a cikin al'umma. Don duk namiji idan ya kusanci mace na wata 3, sai ya baya bukatan ta yanzu, me ya saura? To a bai sadakin sa, shikenan ya ishe shi. To ita ce irin barnar da aka samu kai yanzu a ciki. To a lokacin da aka mai da sadakin nan, ka kaddara ka ba da sadaki, sai aka samu saɓani tsakaninka da ita, za a ce ka sake ta ne ko kuma za a ce a dawo ma da sadakinka? Za a dawo da sadaki ne. A cikin da an baka aure ta ba. Idan ka rasu a lokacin bayan ka kai sadaki, shin ta ci sadakin ko za a dawo da shi? Bata ci sadakin dukkansa ba, bata ci rabinsa ba, za a dawo da shi gaba ɗaya ne. A shikenan har yanzu ka cika wani sharaɗi ne, akwai sauran sharaɗa da baka cika ba. To yanzu wannan yayi ruwan dare, matasa sukan ba da sadakin ƴaƴa mata kuma su koma gefe su yi ta musu ciki. Daga baya kuma ya ce ya fasa saboda ta bata masa rai. Babu dama kuma ka mu'amalanci mace ba ta bata maka rai ba. Ko Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi, jarrabawan mata ta sa ya kwana 29 a masallaci bai koma gidansa ba. To balle kai, balle ni. Don haka wannan musifa ce da akwai saken iyaye da yawa. Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi, wasiya da ya mana ne aka ci amanar wasiyar wannan ke faruwa. Yana cewa idan namiji yake banta da mace, to shedan shine na ukun su. Kada ka kuskura ko wanda ka amince ya auri yarka ya keɓanta da ta babu na uku a wurin. A samu na uku, namiji ko mace mai cikakken hankali da duk abin da aka yi yana gani ko tana gani kuma ta san me ake aikatawa. Amma da zarar ka ba da ikon wani ya keɓanta da yarka a gefe ko ya ba da sadaki, to lalle ka ba kokonto, ko da an yi haka an ɗaura auren, akwai abin da aka yi na cin amana wanda kai baka sani ba, kuma a hakan an taɓa mutuncinta da wani da kai baka sani ba. Don haka duk ustazancin mace, duk ustazancin namiji, duk tsoron Allahnsa da tsoron Allahnta, Annabi ya ce a sa wani mutum na uku a wurin. Idan aka yi wannan, to an kuɓuta. Matukar ba a yi ba, to wani abu na iya faruwa da dole sai an yi da na sani. In a nan duniya bai bayyana ba, to a lahira zai bayyana, za a iya da na sani. Allah ya gafarta mana gaba ɗaya. A kula ga wannan, wannan ita ce musifa ta farko da iyaye ke cin amana. Ba wai dalili ba ne ka yadda da addinin wane yake banta da yarka. Duk yadda da addini, ai yadda da addinin yasa ka ce da uku ya zo ya zauna a wurin, saboda fiyayyen halitta ne ya gaya maka, kuma ka yadda da addinin sai yasa ka bashi izinin ya neme ta. So haka wannan barna ta fara yawa. Waɗanda suke da ƴaƴa mata ko suke karantar da mata ko kuma suke da ƙanne mata ko suke da ƴan uwa mata ko suke da amana ta yin wa'azi ko kuma amana ta isar da sako ga al'umma, wajibi ne a yi gaggawa a ga an toshe wannan ƙofar barna. In ba a yi ba, to bil hakika akwai hatsari nan gaba yana zuwa, kuma a yanzu yana ta bayyanuwa da yawa. Mutane suna ba da sadaki, suna yi wa yara ciki, suna kuma ƙwace kuɗin su sun fasa. Wani ma aka ji bara sai ce Allah ya isa, shikenan sai ya daina zuwa. Duk lalacewa ne. Rasar kunya ta sa wani mutum ya ɗauki mace a caba yana tafiya da ita. Duk wannan rasar kunya da muke magana, daga yayi tafiya sai dan tafi a guje a gangara. Idan ya gangara a guje sai taka burki, sai ta kwanta a gadon bayansa. Inda zai kai ta har yayi zagaye tukunne kai ta, tana sauka ya ce, "To ban kuɗin a caba." Ta ce, "To ai ka sha kuɗin ka." Sai ya ce, "Haka ne kam," sai tafi abunsa. Shi ya amince an biya shi kuɗinsa. Me kai mu ga wannan rasar kunya? Wallahi ba abun dariya ba ne, abin rikici ne, ya dace mu zubar da hawaye ne. In dai a cikin garuruwan mu za a kai ana wannan, kuma zuciyar da ba kunya babu imani, to ayan shiga uku. Ya zama ƴaƴan musulmai yau duba idon wasu ƴaƴa mata din, gara ma wanda kake ganin su da hijabi da niqabi suna kwatanta rufe fiskar su, suna tsoron kada ma ba su ma saba wannan namiji ga fiskar su ba, suna ƴan mata. Haka matan aure. To balle waɗanda ba aka yi rashin sa'a suke yawon talle. Ta duk inda ake gini ta sani, za ta shiga wajen gini. Wani kawai ana gini zai shiga wani ɗaki can sai ce, "Ke mai tuwo, kawo mun tuwon ₦15,000." In ta shiga wurin, idan ya ci tuwon, in ya kira ta karɓan kuɗi ko kuma ta zo maganan kuɗi, sai ya gaya mata dukkan wata kalma ta batsanci a duniya gabanin ya biya ta kuɗi. Ita kuma za ta yi haƙuri saboda kuɗin take buƙata. Wannan ma ya tafiyar da kunyar 'ya'ya da yawa, tallace-tallace. Akwai waɗanda kuncin rayuwa sa suke sa a yi tallan, mun yarda da haka, amma lalle kuncin rayuwar da takawa bata magance ba, to tallan yarki ba zai magance ba. Dole ne Allah ya jarabe ki. Ki sani cewa mun yadda kina cikin jarrabawa ko kana jarrabawa, amma tallan da yarka ke yi ko yarki ke yi, wallahi ba zai cire ku a kuncin rayuwar ba, sai dai ya kara muku fushin Allah. Idan fushin Allah ya karu, to ko an ci riba halaka aka shiga. Wanda duk yana cikin abun da a yanzu ya damu al'umma. Wajibi ne iyaye su tsaya su ga lalle tallace-tallacen nan An kare 'ya'yansu daga yi. Me dalili? Ba haƙƙin 'yarka ba ne ciyar da gidan, ba haƙƙin 'yarka ba ne yin kaza da kaza da kaza, haƙƙin ka ne kai ka yi. Idan ba mai yi kai ka rasu, to haƙƙin 'yan uwanka ne su kula da zuriyarka. Idan za a aurar da mace, ana ba da uzurin wai yi mata kayan ɗaki. Waye ce sai an yi kayan ɗakin? A ka'idar musulunci fa kayan ɗaki miji ke yi. To maza saboda son bulus sun daina yi, sai ya dan ɗauki sadakin ₦20,000 ya kai, ya haɗa wani ɗan akwatin sanan ₦115,000, ya hahaɗa da barbaru, sai ya kai, sai ya komo gefe ya kama ɗaki, sai ya fenti, sai ya ce to yana jira a kasa a tsare kenan ko ya gama biya. Shi ya ga wannan ya isa, yana so ya ga me za a kawo masa, gado wani iri ne, kujeru wani iri, TV wani iri, da kuma abincin gara. Yana Allah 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 ya sa su kawo shinkafa buhu 5. Ana kawowa, daga ya gama cinye wannan buhu 5 din ta kare, ya ci masara buhu 2 ta kare, to shi kenan kuma an koma daraja. Daga da sai ce ke ba da rashin hankali, an gaya miki ciyar da riƙe gida mai sauƙi ne? Gidan manzon Allah kai wata 2 ba dafa ba, ga hadisi a Buhari nan. Yanzu saboda shi ma zama malamin hadisi, ya riga ya cinye gara, zuciya ta mutu, ba abun da yayi. Yanzu ya tashi, yanzu zai kama wajen da manzon Allah. Daga an zai ce da gidan manzon Allah bai kwana 70 aka yi, to yanzu nan gidan an mai kwana 7 ne, ai muna ƙoƙari. Yanzu su ne malaman hadisi, su ne masu wa'azi. To haka ake ta rayuwa cikin al'umma. Haƙƙinka ne idan kana son mace ka mata kayan ɗaki. Dole mu gyara wannan barna din, tunda mun fahimci akwai 'ya'yan talakawa da wanda yake sa su talle. Maza su yi haƙuri. Maganan yi wa 'yarka kayan aure ka haƙura, miji ya kawo sadaki, ya saya mata kayan ɗaki, gado da 'yan kujerun zama da makamantansu, wanda nata ne ba nasa ba. Kada kuma a samu rikici ya ce ba za a ɗiba ba, nata ne. Sai an yi da yarjejeniya, in ma da rubutu a rubuta, nata ne, yana cikin haƙƙin aurenta sadaki. In kai wannan sai a baka mace. Ran da ka nemi cin amana ka sallame da, sai da kwaso kanta da kawo gida. In ta samu wani sabon bazauri, sai mata sabon fenti a gadon ta sake ɗibanta. Amma kada kuma ka yi ka ce za ka riƙe shi. Wannan yana cikin barnar da ke faruwa, iyaye na sa 'ya'ya talle, rikici ne mai girma. Wajibi ne akalla idan wane ya rasu, ko da bai da yan uwa, wallahi idan za mu riƙe amana, ya dace a ce wane makwabcina ne, wane makwabcina ne, ko bai raye, mu iya ƙoƙari mu ga mun kiyaye amanar 'ya'yansa. Idan riƙe 'ya'yanmu bai gagare, wata zai gagare riƙe 'ya'yansa? Ya rasu ya bar 'ya'ya bakwai, kai kana da shida, wani na da 10, wani na da 13, kowa ya riƙe. To mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu riƙe nasa mana. Yau 'yan uwantakan yayi karanci, haƙƙin makwabta yayi karanci. Annabi ke cewa wallahi la yu'min, wallahi la yu'min man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu. To hatta wannan, to yanzu akwai makwabcin da ke zina ma da yar makwabcinsa, ba ma ya taimake ta ba, shi yake lalata ta. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga cikin manyan matsalolin da ke faruwa wanda rasar kunya ya kawo, tunda an ɗauke kunya imani ya gudu, to akwai tabarruj, bayyana tsiraici. Yana jawo mata rikici da yawa kuma yana kashe al'umma. Yau duk inda ka zaga tsiraici ake bayyana. Kasuwanninmu za ka ga mata da tsiraici, makarantunmu za ka ga mata da tsiraici, kan titunanmu za ka ga mata da tsiraici, wurin sana'ar hannu za ka ga mata da tsiraici, a TV za ka ga mata da tsiraici, a rediyo za a sa wata mace shaidaniya mai iya kada murya, tana kadawa tana talle don a ja hankalinka. In ka je kemis, hatta mara lafiya sai an matarko da mace don a ci kuɗinsa. Babu abun da ta iya, ko allura ba ta iya ba, amma an kawo ta an ajiye don a maka da barbaro a cikin kuɗinka. Saboda mutanen musulmai da wannan shine tarkonsu. Bayyana tsiraici, ga billboard haka za a kafa signboard da kaza na kaza, mata ne tsirara. Jama'a, wannan fa musifa ce mai girma. Wani ƙoƙari muke magance wannan? Wajibi ne tsiraici na mata, kowa ya fara da gidansa, ya tabbatar a gidansa babu yarsa, ba kanwarsa, babu matarsa, babu wata mai fita da tsiraici a gidansa. Kowa ya gyara gidansa, ya zama gidanmu na musulmai ya gyaru, ba a ganin yar musulma, yar musulmi ta bayyana tsiraici. Ya zama kamar yadda da muka saba shekara 20 ko 30, in ka ga mace da tsiraici to ba musulma ba ce. To a yau idan kaya ne, wani lokaci ba ka bambance musulma da wanda ba musulma ba sai da suna. Sunan ma in an yi sa'a, in an yi sa'an sunan ma a wani wuri ma ba za ka gane ba. Don akwai wanda na gani wai sunansa Muhammad Suleiman, kuma ba musulmi ba ne. Sunansa Muhammad Suleiman amma ba musulmi ba ne. Kaga wannan a sunansa ta za ka yi kora musulunci? Ba zai yi ba. Don haka wannan wajibi mu kiyaye. Annabi tsira da aminci tabbata gare shi ya gaya mana matan da ba su sa hijabi, matan da ba su sa cikakken kaya na shari'a su fita suke bayyana tsaraici. Hadisi ya tabbata a Bukhari, fiyayyen halitta ya ce ba za su shiga aljanna ba, ba za su ma sheki kanshin aljanna ba. Kuma kanshin aljanna ana sheka tsakaninka da ita na tsawon shekara kaza da kaza. A wata riwaya ya ce tsawon shekara 100.
Riwayar Tabarani rahmatullahi alai, Annabi ya ce ku tsine musu albarka in kun gansu, don daman tsinannu ne a wurin Allah. Duk al'ummar da ke bayyana tsaraici, mata ke bayyana tsaraici, to Allah ya tsine musu. Na biyu, dole Allah zai jarabe da wannan al'umma din, don al'ummar ba ta da takawa, za ta samu fari, in an ba ta ruwan ko ba zai yi albarka ba. Musifu kala kala na zinace da zinace za su yawa a cikin al'umma. Sabon Allah zai ta bayyana kala kala. Cututtuka da ba san kansu ba Allah zai kawo su cikin duniya. Ga irin ciwon HIV AIDS yanzu mai karya garkuwan jiki gaba ɗaya, ko a ce wai kabari assalamu alaikum. Wajibi ne mu kiyaye wannan. Kowa ƙarƙashin jama'ar da yake kula da su mata kada ya ci amana. Mu duba akalla dai waɗanda suke fita a gidajenmu sun saka kaya na shari'a da babu kaskanci a ciki. Daga cikin matsaloli da ake samu na mata na rashin kiyaye amana, cin amana da maza ke yi, yau muna cikin al'ummar da mata koyi da Yahudawa ya yawa tsakaninsu, al-Yahudu wan Nasara, ahlul kitab, koyi da su ya yawa tsakanin mata. Akwai matan da yanzu sun daina cin abinci da hannun dama sai da hagu, saboda haka ta ga ake yi a TV, ta kalli films kaza da kaza da kaza. Wayewa shine a riƙa cin abinci da hannun hagu. Ta bar faratu dogaye sama da shekara 2 bata ainihin yanke ba, sai dai ta wanke ta kankare ta kankare dogayen faratu. Me dalili? Don ta gani a TV haka ake yi, ta gani a satellite station, ta gani a wuri kaza. Haka tafiya ana koyon nasu. Ka ga mace na tafiya tana babban karewa yadda ka san kaguwa. Me dalili? Haka ta ga wayayyu suke yi, ita ta ɗauka wannan wayewa ne. Duk wayewan da ya wuce addinin Musulunci sunansa halaka. Duk wayewan da manzon Allah bai yadda da shi ba, tsira da aminci su tabbata a gare, sunan wayewan halaka. Ba mu yadda da shi ba kuma ba mu amince da shi ba. Wajibi ne iyaye a kiyaye wannan al'amari da kyau. Koyi da su ya yawa, kuma Allah ya gaya wa masu imani in ana tsa'a ga Ahlul kitabi za su mai da ku kafirai bayan imanin ku. Yau gashi duk abin da ake so a yaki musulunci da shi, da su ake aiki? Da mata. Duk abin da kasan musulunci ya da wani gata, ba ka yakan musulmai da musulunci sai da ɗan gida. Ba a taɓa nasara akan musulmi ko a yi propaganda ko akan musulmi ko a cuci musulmi ko a cuci musulunci ba sai da mai amsa sunan musuluncin, gura gurbin musulmi, sai a yi aiki da shi sai a rusa musulunci. Shi yasa duk waɗanda suke kawo kuɗi daga ƙasar waje don a kafa ƙungiyoyi non-governmental organizations, suwa suke buƙata? Mata. Daga an zo sai a hada wata ƙungiyar mata. Yanzu mu duba ƙungiyar Rafa, ƙungiya ce ta mata, kuma aka ɗauki mace musulma wadda ake ga mijinta ma asali ɗan jihar Bauchi ne, ɗaya daga cikin local governments, amma duk abin da za a rusa musulunci za a ganta a sahun gaba, su suke magana a kai. In doka ta saba wa Allah ne aka ce a gusar, za su ce sai an batta. Da su ake aiki da dokar what a man can do a woman can do. Duk abin da namiji ya yi mace za ta yi, kuma sun amince. Har suka samu wani shi ma musulmi wai yana fada wai ai hadisin da Bukhari ya kawo akwai Abubakar a ciki, so da haka wannan hadisi na Bukhari din idan muka duba bai dace a aiki da shi a yanzu ba. Da mata ake aiki, suke kalubalantar hadisin da Annabi ke cewa lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'a. Duk al'ummar da ta shugabantar da mace akan al'amarinta ba za ta yi nasara ba. Mace na iya shugabantar mata, na iya aiki na ofis da babu barna a cikinsa, na iya aikin asibiti, amma a ce mace ita ce a matsayin chairperson na kaza, ko ciya na local government, ko ita ce governor a jiha, ko ita ce shugaban kasa, to an shiga uku. A wani asar fiyayyen halitta ya ce duk ran da aka waye gari mata ke shugabanci, to ga wanda yake da iko cikin ƙasa ya fi alkhairi akan bayan ƙasa. Ya zama kana cikin ƙasa shi maka alkhairi da ce kana bayan ƙasa kana rayuwa. Yau da mata ake yi. Waɗanda suke ta rubuce-rubuce akan an yi auren yan shekara 10, su wane ne? Mata ne. Wanda suka fara gangami suka je Senate da House of Reps, me yasa za a yi aure irin auren da manzon Allah ya yi, ya halattar, musulunci ya yi, ya halattar, amma da su ake aiki? Da mata musulmai. Me ya kai su ga wannan lalacewan tarbiyya? In ma iyayensu sun ci amanar tarbiyya ko mazan sun ci amanar tarbiyya. Yanzu akwai matar ka za ta shiga wannan cikin hayaniyan ka bata da dawo gidanka saboda cin amana ne. Akwai mazan da ba su da amfani, yadda ka san dabbobi haka suke. Abin da ta yi da shi, shi mijin hajiya ne, bai da musu. Duk abin da ta faɗa kawai shikenan, na'am na'am ne. In ya ce za a yi shawari zai je gida ya nemi izini. Duk abin da ta faɗa shikenan ya sallama, sami'ina wa ata'ana, bai da musu akai. To waɗannan fa su ne irin al'ummar da muke rayuwa a ciki. Da matan nan ake yakan musulunci, da matan nan ake tozarta musulunci. Wacce da wato ta fara yin sallan juma'a wace ce? Amina Wadud. Ai musulunci take da'awa.
Da haka ake to duk abin da za a yi a yau a cuci musulunci, ko a samu wata shari'a ta Qur'ani ko ta hadisi a yaƙe ta, sai a ɗauko mata musulmai waɗanda ba su da ilimin addini ko kuma waɗanda suka cika kwakwalwarsu da boko amma fala saddaka wala sallah, ba su san Allah ba kwata-kwata, ko waɗanda suke makwaɗaita a ba su wani ɗan romo na duniya, idan suka samu shi kenan an gama biya musu buƙata. To duk abin da makiya musulunci ke so su yi za su yi. Kuma waɗannan matan fa ba su suka haifi kansu ba, ina iyayensu suke a cikin al'umma, ina yayansu suke a cikin al'umma, sannan ina mazansu a cikin al'umma? Ba masu iya lankwasa su? Maza, kada ku ci amanar Allah. Iyaye maza, kada a ci amanar Allah. Mazan mata, kada a ci amanar Allah. Amana ne Allah ya bayar na matan da kake aure ko ayyan da kake haihuwa. Dole mu tilasta su su bi Allah, wajibi ne. In ko ba za mu iya ba, wannan ya baka iko idan matarka ne akwai sharuɗa da shari'a ta baka dama ana iya rabuwa. Me dalili? Don la darara wala dirara. Kada ta cuce, kada ka cuce ta, kayi kayi ya gagara, ko kuma tayi tayi da kai abu ya gagara, sai shari'a ta baku ikon rabuwa. Mu sani cewa wani asar ya tabbata cewa addayuth ba zai sheki ƙarshen aljanna ba. Sahabbai suka ce waye da youth? Fiyayyen halitta ya ce mutumin da yake ga iyalansa suna kurakure baya gyarawa, shi wannan mutumin ko ƙanshin aljanna ba zai sheka ba. Akwai matan da iyayensu na rayuwa a garin, amma kayan da suke sawa idan an ce maka musulmai ne, wallahi abin ba za ka yadda ba, ba za ka yadda ba. To ta yaya za a yi addini da haka? Kuma muna da awar mu musulmai ne. Mata amana ne gare mu maza, kada mu ci amanar da Allah ya ba mu. Amana Allah ya kira ‘ya'ya da mata da muke haifuwa. Matan da muke haifa amana ne, matan aure amana ne. Qur'ani ya bayyana mana wannan karara cewa matan aure amana ne, ‘ya'ya amana ne. Allah yake cewa ya ku jama'a da kuka yi imani, kada ku ha'inci Allah, kada ku ha'inci manzon Allah alhali kuna sani. Ku sani ‘ya'yanku da matanku fitina ne gare ku, kuma lada mai yawa yana wurin Allah. So daka fitina shine jarrabawa. An baka amanar matar da kake aure ko matanka da yayanka, Allah ya gaya zaka kiyaye amana, zaka riƙe su yadda ya dace ko zaka tozarta su gobe kiyama kuma ka kaskanta. Dan duk wanda ya ci amanan ba zai je aljanna, su su je wuta ba. A cikin hadisi na Imam al-Bukhari rahmatullahi alaihi wanda ya ka cikin al-Adab al-Mufrad, hadisi da yake ingantacce, yana da hanyoyi da yawa, ya zo da wajen hanya huɗu ko abu mai kama da haka. Yana cewa duk wanda ya ɗauki nauyin mata biyu, ƴaƴansa ko ƴaƴan ƴan uwa ko wasu marayu da ya samu dama ko ƙannansa, a wata riwaya ƴaƴa uku, ya tarbiyyantar da su tarbiyya ta addini yadda ake so. Na biyu, ya tufatar da su da halal. Na uku, ya yi ta haƙuri wajen ɗaukan nauyinsu. Don mai dalili? Ɗaukan nauyin ƴa mace ya fi kowanne wahala. Shi yasa Bahaushe ke cewa wai inuwar wani gida ko bishiyar wani gida inuwar wani gida. Haka za ka gama wahala a kanta ka ɗauka ka ba wani, kuma wani da ka bashi ya fi ka iko a kanta. In ka ce ta je anguwa, ya ce a'a, to a'an za ta bi. Shi yasa ake cewa bishiya ta wani gida amma inuwar a wani gida ake amfanuwa da ita. To haka ne, tit for tat ne. Kai ma ai inuwar wani gida ka ɗauko kake sha, ba bishiyar gidanku ba ne. To haka kai ma za ka ba da bishiyar kaji a sha inuwar a wani gida. Ai duk abin da kai haka za a ma kai ma. Annabi ya ce yayi wannan haƙuri, a wata riwaya hatta zawwajahunna, har ya aurar da su. Annabi yake cewa sun zama shamaki gare shi daga wuta. In dai kai wannan, to mata biyu ko uku ka musu wannan hidima har ka aurar da su, babu wanda ya lalata su, babu wanda ya ci amanar su, babu wanda ya ha'ince su, babu wanda ya kaza da kaza da kaza. Annabi ya ce sun zama maka shamaki daga wuta gobe kiyama. Allah ya sa ƴaƴa da muke haihuwa su zama shamaki gare mu daga wuta. Allah ya sa mata da muke aure sun zama shamaki gare mu daga wuta. Wanda yake bayyana kuma akwai ko gyara ƙofar kuskure. In ka yi sake a tarbiyyar, an ɗan yi kuskure, iyalanka sun yi ɗaya biyu, sai yanzu ka gyara, zai hana Allah ya baka falala? Ba zai hana ba. Duk abin da ka tuba tauba ta gaskiya, to Allah baya haramta maka ladan a gaba. Kowa yana da ikon ya gyara. Abin da kai a baya in baka koma gare shi ba, to Allah zai yafe maka shi. Abin da kai in ka cika sharuɗan tuba kai na dama, Allah zai yafe maka. Allah ya ba mu ikon kiyaye wannan amana da Allah ya kare mu daga cin amanar haihuwa. Allah ya ba mu ikon tsayawa da tarbiyyar 'ya'ya mata din. Matan da ake aiki da su wajen yakar addini, Allah ya fahimtar da su addini su gane. Wanda ba za su gane ba, Allah ya kare mu daga sharrin su kuma ya mai da sharrin nasu akan su. Allah ya taimaki musulunci da musulmai, ya taimaki masu taimakon musulunci. Addu'o'in mu na alkhairi duka Allah ya karɓa.
Sharri Allah ya tunkuɗe mana. Abun da ya dame mu Allah ya magance mana. Wanda bashi ya musu katutu, Allah ya ba su ikon biyan bashi. Waɗanda suke neman aiki, Allah ya ba su aikin. Masu neman hanyar karatu, Allah ya sauwake musu. Mata masu neman maza, Allah ya ba su salihan maza. Maza masu neman mata, Allah ya ba su salihan mata. Waɗanda suke da 'ya'ya, Allah ba su ikon tarbiyyantar da 'ya'yan nasu. Allah ya mana baiwa da damuna mai albarka. Allah ya rayar da mu akan imani, da mu da iyalanmu da 'yan uwanmu da al'ummarmu da iyayenmu da malamanmu, ya kashe mu akan imani, ya shigar da mu aljanna akan imani. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، فيا اخوه الايمان ويا امه الاسلام، اوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. فيا اخوه الايمان، وها نحن في ايام التي كثر فيها الفساد، وخصوصا ما يتعلق بالخلل في تربيه البنات. فيا اخوه الايمان، والسبب الرئيسي لذلك هو قلة الحياء، لأن المصطفى صلى الله عليه وسلم أخبرنا وخبره صادق الذي لا شك فيه، الحياء والإيمان قرنا جميعا، فإذا رفع أحدهما ذهب الآخر، فإذا رفع الحياء من قلب الإنسان فقد ذهب الإيمان، وهكذا إذا رفع الإيمان ذهب الحياء أو فر الحياء. فيا إخوة الإيمان، ها نحن في أيام التي قل فيها الحياء للنساء وحتى أبناء المسلمين، فإنا لله وإنا إليه راجعون. لأجل ذا نرى ألوانا وألوانا وألوانا وأنواعا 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 من الزنا التي حرم الله عز وجل وجودها فينا، وحتى ما يتعلق بالخطيب المسلم والخطيبة المسلمة. الخطيب المسلم يزني بالخطيبة المسلمة، فإنا لله وإنا إليه راجعون. وهذا حصل لعدم رعاية وصية رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما رواه البخاري رحمة الله عليه: لا يخلون رجل بامرأة إلا كان الشيطان ثالثهما. وها نحن نرى ألوانا وألوانا وألوانا وأنواعا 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 من ماذا؟ من التبرج. ترى المرأة المسلمة والله العظيم إذا رأيتها تظن هي كافرة، فإذا رأيت فاطمة أو خديجة أو حواء أو ما أشبه ذلك تظن هي إنغوزي، فإنا لله وإنا إليه راجعون. لماذا؟ للتبرج. ترى المرأة المسلمة بدون حجاب وبدون لباس المسلمة، وتراها بدون نقاب وهي تمشي كأنها كافرة، فإنا لله وإنا إليه راجعون. فقد أخبرنا المصطفى صلى الله عليه وسلم صنفان من أهل النار لم أرهما: رجال معهم سياط كأذناب البقر يضربون بها الناس، ونساء كاسيات عاريات مائلات مميلات رؤوسهن كأسنمة البخت المائلة، لا يدخلن الجنة ولا يجدن ريحها، وإن ريحها ليوجد من مسيرة كذا وكذا. وفي رواية أخرى عند الطبراني رحمة الله عليه، فقال المصطفى صلى الله عليه وسلم: العنوهن فإنهن ملعونات. وها نحن أيضا نرى أنواعا وأنواعا وأنواعا من التشبه بأهل الكتاب، أي اليهود والنصارى، الذي نهى الله عز وجل عن المسلمين جميعا من الرجال والنساء من التشبه بهم، ما يتعلق بالأكل وما يتعلق باللباس وما يتعلق بالمشي وحتى ما يتعلق بالكلام وحتى ما يتعلق بالسلام. وأما ما يتعلق بكل شيء ترى ألوانا وألوانا وألوانا من التشبه بأهل الكتاب. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على مصطفى وعلى عباده الذين اصطفى، صلاة وسلاما دائمين إلى يوم الواقعة. فيا إخوة الإيمان ويا أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، لقد أمرنا بتربية أبنائنا وخصوصا البنات. وفي الأثر: إن الديوث لا يشم رائحة الجنة. قيل: ومن الديوث؟ قال: الذي يقر المنكر مع أهله. وهكذا فقد نهينا عن تضييع الأمانة، لأن الأولاد أمانة من الله عز وجل إلينا جميعا. زوجتك هي أمانة إليك، هي أمانة عندك. ابنتك هي أمانة عندك، ابنك هو أمانة عندك، فكلنا مسؤولون عن أمانتنا يوم القيامة. فيا إخوة الإيمان، لقد أخبر القرآن عن هذه الأمانة وأوصانا بها وصية خاصة بقوله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم. فإن في تربية الأبناء وخصوصا البنات فضائل وفوائد ودرجات كثيرة وكثيرة وكثيرة التي لا تؤد ولا توصى. من باب المثال، لقد أخبرنا الصادق المصدوق صلى الله عليه وسلم الذي قال الله في حقه: وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. يقول المصطفى صلى الله عليه وسلم: من عال جاريتين، وفي رواية ثلاث بنات، فأدبهن وكساهن وصبر عليهن، وفي رواية وكساهن من جدته وصبر عليهن حتى زوجهن، كن له حجابا من النار. فيا إخوة الإيمان، فيا أيها الزواج، فيا أيها الأزواج، فيا أيها المسلمون المؤمنون الصادقون، أين نحن من هذه الوصية؟ من عال جاريتين أو ثلاثة فأدبهن وكساهن من جدته وصبر عليهن حتى زوجهن كن له حجابا من النار. ماذا نطلب أكثر وأعلى وأفضل من هذه الوصية النبوية؟ ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم أصلح أزواجنا وأبناءنا وأمتنا. اللهم أصلح أزواجنا وأولادنا وأمتنا. اللهم أصلح أزواجنا وأولادنا وبناتنا وأمتنا. اللهم تقبل دعاءنا ودعاء من طلب الدعاء منا. اللهم أصلح أئمتنا وعلماءنا وولاة أمورنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين.
ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك المسلمين المؤمنين المستضعفين المعذبين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين في كل مكان. اللهم تقبل دعاءنا، اللهم تقبل دعاءنا ودعاء من طلب الدعاء منا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله جميعا إن شاء الله.